Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Duniyar Hausa Novels. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ɓoyayyar soyayya, littafinmu da muke karantawa wanda Afra Bai ta rubuta, sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji Mom ta zo ta tarar da Adiyan a bakin ƙofa a sume. Hankalinta ya yi masifar tashi bayan sun kai shi asibiti ne likita ya ce ai ya kamu da ciwon zuciya. Hankalin Mom ya tashi, a take ta sulale ƙasa tana kuka cike da nadama. Daddy ya duƙa wajenta yana faɗin, kin ga dai inda taurin kanki ya kai ki ko? Yanzu don Allah a haka kike so mu yi rashin ɗan namu? Ta fashe da wani kuka ta ce, Alhaji, zan fayyace wa kowa gaskiya, idan har Adiyan ya farfaɗo za mu je Katsina. Washe gari daga asibiti direct hanyar Katsina suka yi. Adiyan na kwance a baya yana fama da zugi da zuciyarsa ke masa. Idan har akwai abin da yake son gani to kuwa fuskar Saddiƙa ce. Sai yamma liƙis suka isa, Najuwa ta taɓo shi, mu je ko ya Adiyan? Ya kalle ta kawai sannan ya yunƙurin fitowa. Ganinsa a ƙauye sai kansa ya ɗaure. Najuwa ta yi murmushi, insha Allahu yanzu za ka ga farin cikinka Adiyan. Ya kalle ta cike da mamaki. Kika buga uban wani tagumi, Zuwaira ke faɗin haka tana ƙoƙarin zama a kusa da Siddiƙa da ke taya ta yanka kuɓewa. Zuwaira ta ce, wallahi ki daina wannan zaman zugum ɗin, kin dai san ba ke kaɗai ba ce yanzu ko? Siddiƙa ta ja ɗan tsaki, wa ya ce miki wai tunani nake yi ne? Daga mutum ya ɗan huta bakinsa da magana sai ki hau wani basa darasi. Zuwaira ta ce, mai da wuƙar ni ba ni kuɓewa ta, in dai ke za ki yanka ta ai ina ga sai gobe ne za mu ci tuwon. Siddiƙa ta tura mata kwanon gabanta, yaro ne ya sallama. Zuwaira ta ce, a'a Sama'ila, Anti Murja ce ta aiko ka? Yaro ya ce, a Anti Zuwaira, dama innar Anti Siddiƙa ce ta ce wai na yi kiranta ta je gida yanzu. Suka kalli juna, Zuwaira ta ce, sai ki tashi ki je kin baro inna ita ɗaya. Siddiƙa ta miƙe ta ce, na so baby na ta dawo Islamiyya na kwashe ta mu je gidan inna tare. Dan na ɗan sha dariyar shirmanta. Zuwaira ta yi dariya, kada ki damu zan turo miki ita. Ta ɗauki hijabinta ta saka ta yi gidansu tana mamakin kiran meye haka inna ke mata cikin gaggawa. Kallonsu take tamkar a mafarki, ta rintsa idonta ta buɗe tana sauke su akan Adiyan da ke facing ɗinta ya ƙura mata mayun idanuwansa masu burge ta. Masu hargitsa mata lissafi. Inna ta ce da ita, a'a autar inna ya haka kuma baki ga baƙi bane ba? Siddiƙa ta ɗan rusuna ƙasa tana dafa cikinta ta ce, ina wunin ku mom? Ta kalli sashin Daddy a zuciyarta ta ce, yanzu Daddy ne dama mahaifina? A sanye ta ce, ina wuni Daddy, kun zo lafiya? Ya gyaɗa kai cike da kwarjininsa ya ce, lafiya ƙalau Siddiƙa, mun same ku lafiya? Ta ce, lafiya lau. Ta samu waje kusa da Najuwa ta zauna sun sakar wa juna murmushi. Duk motsin da ta yi a kan idon Adiyan take yin sa, shi gaba ɗaya ma har ya manta da cikin da ke jikinta, ji yake kawai kamar ya rungume ta ya ji ɗuminta. Mom ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce kai tsaye, Jidda mun zo ne tafiya da Siddiƙa. Inna ta ware ido don a tunaninta ma ko takardar saki ce suka kawo musu. Ta ce, ban gane kun zo ku tafi da Siddiƙa ba Hajiya, sanin kanki ne aure tsakanin Siddiƙa da Adiyan ya haramta. Kada fa wannan kafewar tasu ta sa ku aikata saɓon Allah. Daddy ya ce, Jidda akwai aure a tsakanin Adiyan da Siddiƙa. Gaba ɗaya sai da gabansu ya faɗi, idanuwansu tsak a kansa. Mom ta kalli Adiyan, ƙwalla sun ciko mata a ido, sannan ta riƙo hannuwansa ta ce, Adiyan ba Daddy ba ne mahaifinka. Idanuwansa kamar za su zazzago ƙasa, ƙirjinsa ya hau bugawa, Siddiƙa kuwa sai da cikinta ya katsa saboda tsananin mamaki. Najuwa ta ce cike da tsananin mamaki, Mom me kike cewa ne? Idan ba Daddy ba ne ya haifi yaya Adiyan to waye mahaifinsa? Mom ta fashe da kuka, mahaifinka shine yayan Daddy ɗinku. Daddy ya ce ya isa haka, ya juyo ya kalli Adiyan da ke zubar da hawaye. Wato dama ba Daddy ne ya haife sa ba, dama duk wannan lokacin riƙonsa kawai yake yi? Kada ka sa a ranka cewa ba ni ne mahaifinka ba, haihuwarka ne kawai ban yi ba, amma ni ne na raine ka. Yaya Al'amin ba ni kaɗai tun kana ɗan shekara 1. Ya kalli Inna, ki yafe ni Jidda, kamar yadda na yi alƙawari na dawo amma a ƙurarren lokaci saboda na tarar da yayana a cikin ciwo rai a hannun Allah. Ƙasar Germany muka je kai shi wajen likita don an ce mana yana fama ne da brain cancer.
Ya rintsa idonsa, muna isa Allah ya ɗauki ransa, ya bar min wasiya akan na auri matarsa sannan na riƙe masa Adiyan tamkar ɗan da na haifa. Kuka ne ya suɓuce wa Adiyan, Siddiƙa ma hawaye take yi, a wani sashen na zuciyarta daɗi ne cike tsaf za ta koma rabin ranta. Bayan watanni 4, a Canada. A yau ne naƙuda ta riski Siddiƙa, gashi ita kaɗai ce a gidan. Da ƙyar ta ƙarasa ɗakinta ta jawo waya ta saka kiran Adiyan. Yana cikin wani meeting ne kiran ya shigo masa, bai ɗauka ba sakamakon shi ne ya saka rules na kada a ɗauki waya idan har ana cikin meeting. Jin bai amsa ba sai Siddiƙa ta cije bakinta ta sake kiran Dr. Arjun, kira ɗaya ya ɗauka. Da ƙyar take magana kafin daga bisani ta saki wayar tana dafe ƙaton cikinta. Minti 10 kacal sai ga Dr. Arjun da Saiham sun iso. Ɗaukar ta suka yi kawai zuwa hospital. Adiyan ya fito daga meeting, direct office ɗinsa ya je ya zauna yana sakin numfashi. Text ne ya shigo wayarsa ya duba a kasalance. Miƙewa ya kamar wani zararre ya bar kamfani ɗin hankalinsa a matuƙar tashe. Yana zuwa ya tarar da bouncing baby boy ɗinsa mai matuƙar kama da shi, duk kamannin babansa ya ɗauko. Siddiƙa da ke kwance a gadon asibiti ta gama jigatuwa sai barcin gajiya take yi. Ya dawo kusa da ita ya zauna yana shafa gefen fuskarta yana ƙara jin santa na shigar shi. A hankali ta buɗe idanuwanta da suka yi nauyi ta sakar masa murmushi mai sanyi. Ya ɗago mata baby ya ce, "Wannan shine signing ɗin na kina ƙaunata." Ta ƙura wa yaron ido. Adiyan sak ta ce, "Allah ya raya mana shi." Adiyan ya ce, "Amin ya rabbi." Washe gari Mom ta yi masa faɗa akan ya maido Sadiqa gida a bata kulawa mai kyau ita da baby. Adiyan ba da son ransa ba, don kuwa ba shi da wani hutu, contracts ne da yawa a kansa. Hakanan ya kira Jabir ya faɗa masa zai sako Siddiƙa da baby a jirgi ya je ya ɗauke su. Hakan kuwa aka yi, ƙarfe 8 na dare suka sauka, Jabir da Marwa ne suka je ɗauko su, Nilam ta yi kicin kicin sai an kawo su gidanta. Mami ma ta kira shi wai suna jira don Inna ma na gidan mamin su Nilam take zaune a halin yanzu. Mom ta kira Jabir kamar za ta fasa wayar ta ce ina gidanta za su sauka, maza ya kawo su tana jiran shi. Jabir ya yi dariya ganin yadda kowa ke son Siddiƙa da Baby su je gidansu. Ya kalli Marwa suka yi murmushi a tare, direct bai tsaya ko ina ba sai mansion ɗinsa. Siddiƙa ta yi dariya, kai yayi Jabir, wato son kai za ku yi ko? Marwa da ke riƙe da Baby ta ce, to ai su ɗin ne sun rikita mu da yawa. Ɗaki mai girman gaske su Marwa suka ɗaukar wa Siddiƙa, kafin ka ce mai gida ya cika da mutane. Mom, Inna, Mami, Nilam, Najuwa, Zaitun, Afrin da Baby ɗinta ita ma. Mom ta ja kunnen Jabir, kai ko za mu haɗu ne da kai. Yayi dariya, afuwa Mom, za ta dawo ranar suna na yi alƙawari. Ta ce babu damuwa, ai Anti Kausar na nan zuwa za ta kula da ita. Ana gobe suna ne Adiyan ya dira a zaƙensa, direct gidan Jabir ya nufa don ba ƙaramin kewar iyalansa ya yi ba. Yana shiga falo ya gan shi a cike da family da kuma ƙawaye. Ya ɗan ja tsaki zai juya, Najwa ta fito daga kicin tana ganin shi ko ta saki ihun murna. Ga baban baby ya iso, ai kuwa aka yi masa ca sai murmushin dole yake yi, ya ƙagara ya ga matarsa da ɗansa. Sai da ya ɗauki awa kusan 5 don har abinci ya ci tare da Jabir. Siddiƙa na fitowa wanka ta ji ana faɗin wai ya iso. Ta ji wani irin daɗi ya lulluɓe ta, ta zauna tana jiransa, shiru bai shigo ba, ta ɗan ja tsaki, wato ma shi bai yi kewarta ba ko? Ta turo ɗan bakinta, Anti Kausar ce ta shigo ɗauke da baby ta ce ba shi nono Siddiƙa, ya yi barci dan yaron nan ga su can sai jakula shi suke yi, ke ma wa ke bawa Najuwa yaro? Ta yi murmushi sannan ta amshe sa, tana bawa yaron mama amma hankalinta na falo jin murya Adiyan na ta ƙyarƙyata dariya. Ta taɓe baki, Zaitun ta shigo da abincin Siddiƙa a cikin tire, gashi Marwa ta ce ki cinye shi tas. Ta taɓa baki, na ƙoshi fa, maida mata kawai. Zaitun ta yi dariya, ke dai mun san komai, ki ce kawai kina jiran yaya Adiyan ne. Ta harare ta, me yasa zan jira shi? Kamar daga sama ta ji an ce saboda kin yi kewata sosai. Da sauri ta ɗago suka haɗa ido da Adiyan da ke tsaye bakin ƙofa. Zaitun ta yi dariya ta bar ɗakin. Ɗaure fuska ta yi tana shafa bayan bebinsu. Adiyan ya zauna a kusa da ita ya ce haba sweetie, ki ɗan saki ran mana. Ta ɗafa baki tana dama na riƙe shi ne. Ya sa hannu ya ɗauki ɗansa ya ce ya ɗanmu? Ta ce ga shi nan ka tambaye sa. Tana ƙoƙarin miƙewa ta ji ya jawo ta, ta koma ta zauna babu shiri.
Ya ce, "Ki yi haƙuri my special, na gane laifina." Ta kalle shi cikin ido, ya ajiye yaron gefe ya jawo ta ya rungume ta tsam. Washe gari a gidan mom aka raɗa wa yaron sunan mahaifin Adiyan da ya rasu, wato Al'amin, amma za su riga kiransa da Zayyad. Bayan shekara 5. Wani kyakkyawan yaro ne na hango sai wasa yake a wani katafaren garden mai cike da furanni masu kyawu da ƙamshi, ga iska na kaɗawa sai tsalle yake yana dariya. Siddiƙa na gani ta fito daga wata ƙofa ɗauke da basket a hannunta, kallo ɗaya na yi mata sai da numfashi na ya kusa ɗaukewa. Ta yi haske sosai, fatar jikinta ta goge ta yi fes. Cikinta ya yi ƙatoto, da gani dai tana kusa da haihuwa, sanye take cikin doguwar riga bubu, ta yi ‘yar ƙibarta mai nuna ba tare da wani tashin hankali ba. Murmushi ta saki mai ƙara wa fuskarta kyawu, sannan ta shiga ƙarasowa wajen wannan kyakkyawan yaron. Sannan ta shiga ƙarasowa wajen wannan kyakkyawan yaron tana faɗin, "Oh Zayyad, menene haka kake ta murmushi?" Zayyad ya tare ta yana faɗin, "Mom, Daddy ya ce zai kai ni favorite wajen cin kek ɗina." Siddiƙa ta yi murmushi tana dire kwandon da ke hannunta akan wani babban tebul mai ɗauke da kujeru na alfarma. Ta kalle sa ta ce, "Look, Daddy ɗinka ya shirya?" Da gudu Zayyad ya yi wajen babansa yana faɗin, "Oyoyo." Adiyan wanda ke sanye cikin gajuwar riga da wando sun yi matuƙar fito da kyawunsa, ba ƙaramin ƙara gogewa Adiyan ya yi ba, don idan ka ma kalle shi ba za ka ce ya kai shekarunsa ba. Kuɗi sosai sun zauna masa, don a yanzu ma ya buɗe wani sabon kamfani ɗin nasa mai sunan Zayyad Empire. Ɗauke sai ya sama yana kai masa kiss a goshinsa, Zayyad ya yi wa dad ɗinsa peck a kumatu ya ce, "I love you, Dad." Adiyan ya ce, "I love you too, son." Zayyad ya kalli hannun babansa, "Dad, ina kek ɗina?" Fuskarsa kamar mai shirin yin kuka. Ya ce, "Kar ka faɗa min ka manta, yau fa birthday ɗina ne, Dad." Adiyan ya yi murmushi ya ce, "Haba babban yaro. Yana wajen Uncle Jabir ɗinka." Kafin Adiyan ya rufe baki sai ga su Jabir da Marwa da ɗiyarsu 'yar shekara 3 mai suna Walida. Da gudunsa ya je wajensu yana gaishe da su. Marwa ta shafa kansa, "Zayyad, happy birthday." Ya ce, "Thanks, aunty." Ya riƙe hannun Walida ya ce, "Ina fatan kin kawo min gift ɗina." Ta yi murmushi ta gyaɗa masa kai. Jabir ya nuna masa kwalin kek ɗinsa ya ce, "Kana murna yanzu?" Suka yi dariya a tare. Zayyad ya yanka kek ɗinsa sannan ya ɗauki slice ya bawa Adiyan a baki, sannan ya bawa Siddiƙa ita ma. Jabir ya yi dariya ya ce, "Ni fa, Zayyad?" Ya maƙe kafaɗarsa ya ce, "Only my mama and dad zan bawa." Ya bawa Walida wai ta bawa nata iyayen. Bayan ciye-ciye da shaye-shaye, su mom suka kira video call don suna ƙasar Indiya ita da Daddy baya jin daɗi. Zayyad sai ƙorafi yake yi musu wai ba za su zo birthday ɗinsa ba. Inna Siddiƙa ta kira don a halin yanzu ma Daddy ya maida aurensu, sannan ita tana hajji. Marwa ta kalli Siddiƙa, "Mun yi waya da Yaya Nilam da Afrin jiya, sun isa Yola lafiya." Siddiƙa ta ce, "Na ga location ɗinsu a Facebook. Kin san Najuwa ma, Moha mijin Najuwa kenan, ya kira ni wai sun tashi yau tana labour." Adiyan zai magana kenan wayarsa ta yi ringing, ya ce, "Guys, Moha ne yake kira." A handsfree ya saka ta, Moha ya yi dariyar murna ya ce, "Well, alhamdulillah mun samu twins gaba ɗaya mata." Wani irin daɗi ne ya cika su, sai hamdala suke yi wa Ubangiji. Washe gari weekend, don haka yau hutu suke duka. Siddiƙa dama ta fara aiki ita ma a wani private hospital na abokin mijin Nilam. Da ƙyar take tafiya har ta isa ɗakin Adiyan, yana kwance har wannan lokacin bai tashi ba. Ta zauna a gefen gadon tana kallon fuskarsa. A ƙarshe dai Allah ya mallaka mata namijin da take tunanin ya fi ƙarfin ta, wanda ta yi ta fama da ɓoyayyar soyayyarsa. Ta shafa gefen fuskarsa. Allah kaɗai ne ya san iya adadin ƙaunar da take wa wannan ɗan tahalliƙin nasa. Tana ƙoƙarin miƙewa ta ji ya riƙe ta gam, ta ware ido sai gani ta yi ya buɗe idanuwansa, ta ɗan rintsa idonta. Bata so ya kama ta ba, ya ce, "Me abin jin kunya? Ai ni naki ne, za ki iya kallo na har ki gaji." Ta ɗan turo baki, "Wa ke kallon ka?" Ya matso da fuskarsa dab da nata, "Kin fi ni sani ai." Ƙwayar idanuwansu ta sarƙe da na juna, bai ankara ba ya ji Siddiƙa ta kai masa kiss a goshinsa. Ya ɗan ware ido sannan shi ma ya kai mata sumbata a inda bata yi tsammani ba. To alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu, kurakuran da yake ciki Allah ya yafe mana. Muna fatan za ku ƙaru ‘yan uwa, ku saurare mu a wani sabon labarin namu insha Allahu. Ni ce taku a kullum Faridan Abba.